Wannan ɗalibai kenan na ƙaramar hukumar Bagwai, inda suka yi dandazo, maza da mata, yara 'yan firamare, domin karɓar tallafin kayan makaranta da shugaban ƙaramar hukumar Bagwai ɗin, Honorable Inuwa Zangina Ɗan Gaɗa, zai bayar a wannan ranar a yayin taron buɗe wato ofishin ma'aikatar ilimi ta ƙaramar hukuma wacce aka sabunta. Kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokacin, ga sunan suna shigowa da yawan su domin dai wato ba su wannan.
Yi subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam.
Da farko, Muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana wacce dama yau kwana 7 muka ƙaddamar da wani aiki mai albarka, shi ma na rabawa ɗalibai takaddun zana jarabawa wanda suka faɗi, wanda koyi ne ga mai girma gwamna, ice kowanne mai riƙe da wata kujera ya je tallafa wa ɗalibai.
da kewaye. Allah ya saka da alkhairi.
Da Halin da aka samu na faduwar jarabawa a wannan jiha ta mai albarka, kamar yadda na faɗa rana ita yau, kowane ɓangare na gwamnati yana ta ƙoƙari ga ya taimaka, kuma na san iyayen ɗalibai sun samu sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma a wannan rana mun ba wa ɗalibai mutum 150 takardar tallafi na jarabawa, wanda mun saya wa ɗalibai masu zana jarabawan NECO su guda 100, wanda kowanne an saya mai fam akan naira 21,500.
Allah ya saka ma ɗan gida.
Sannan akwai wayanda suke makarantar Arabiya da suke zana jarabawa ta yan bayis, su ma an saya wa mutum 50,
Aikin ka ne. 150 kenan.
Kowanne akan naira 14,000, wanda cikin ikon Allah waɗannan ɗalibai na san sun cike waɗannan takardu sun mayar makarantun.
Haka yake wannan tabbas.
A wannan rana muka ce duk da wannan guri ɗan kwangila bai karasa aiki ba, to amma duba da zuwa da ake ana mana sace-sace a wannan guri, ba daidai ba ne gwamnati ta kashe kuɗi masu yawa a kyala gurin nan ya lalace. Wannan ta sa muka yanke hukuncin cewa a wannan rana, wato sati guda, mu zo mu buɗe wannan guri. Idan ana ciki, sauran abin da ya rage a ƙarasa. Na ga sauran abin da ya rage labulaye ne da kujeru na ɗakin taro, wanda su ma muna magana da ɗan kwangila, tun ɗan kwangila mai ƙoƙari ne, cikin ikon Allah shi ma zai kawo wannan kaya ba tare da an ɗau lokaci mai tsawo ba.
Allah ya saka ma da alheri.
To, kamar yadda aka sani, a yau mun zo wannan guri domin mu buɗe wannan guri. Wannan sanin kowa ne dole yake a wannan gari na Bagwai ko kuma a wannan ƙaramar hukuma, wannan gurin ya zama guri na maɓoya marasa gaskiya, sai dai barayi ne da masu shaye suke tarewa a wannan guri. Amma ƙaramar hukuma ta kashe kuɗaɗe masu yawa wajen gyara wannan guri. Allah an gyara wannan guri wanda kowa ya san cewa gurin nan babu komai, ba wunduna, empty guri ne a fafashe yake. Amma kowa ya ga yadda aka gyara shi, aka kawo sababbin kayan aiki aka zuba a wannan guri. Duk kujerun da ke cikin ofisoshin nan babu sakan ko ƙwaya ɗaya, sababbi ne. Wanda ƙaramar kuma Bagwai ce muka kashe kuɗi naira miliyan 36 da 720 da 32 da naira 432 aka kashe a wannan guri, wanda kusan zuwa yanzu an biya ɗan kwangila kaso 70 bisa 100, saura kaso 30 bisa 100. Kuma shi ma insha Allahu muna sa ran da kulawar iyayen gidanmu wanda sa dama su suka sa hale mana muka yi wannan aiki, a kulawar mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ƙarƙashin jagorancin mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, Alhaji Murtala Sule Garo, kuma ɗan takarar shugaban ɗan takarar gwamnan jihar Kano, kuma ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano, kuma mataimakin gwamnan jihar Kano in Allah ya yarda, ya ba mu gudunmawa ƙwarai wajen gabatar da wannan aiki. So ba mu da za mu ce sai mu ce Allah ya saka da alkhairi, kuma duka abubuwan da aka tasa na gaba Allah ya tabbata mana da su. Allah ya sani abin da zan yi bayani a nan gurin, na farko godiya zan yi ga ma'aikata na ƙaramar hukuma da ma'aikata kuma na hukumar ilimi. Tun Allah ya sa na karɓi wannan ƙaramar hukuma, ana ba ni gudunmuwa bakin gwargwado, domin shi harka ta shugabanci babu wani shugaba da zai ce shi kaɗai zai iya gabatar da shugabanci. Halin yanzu gayyato shugaban hukumar ilimi muka yi, amma sai wakilto mana Mataimakin shi, wato kwamishina na ɗaya, ka ga ba in aka ce sai ya zo nan za a yi aikin, watakila wanda fi tafiya ya a Abuja ba zai yiwu ba, amma sai ya tafi Abuja ya kare haƙƙin jihar Kano, sannan ya ce kuma kwamishina na ɗaya zo da wakilce shi. Allah ya sani, dukkanin abokan aiki na, tun daga kan mataimaki na zuwa har masu bani shawara, har mataimaka na biyu, wato SSA 2 wanda mai girma gwamna ya bada umarni muka yi, da ma'aikata na ƙaramar hukuma da na ma'aikatan ilimi, kowa muna zaune lafiya da shi. Allah ya sani, ba abin da zan ce sai ce ko Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma yadda muke tafiya tare, a yi haƙuri a ci gaba da ba mu haɗin kai. Ita wannan harkar lokaci ce, kamar wasa ne, sai kaga an wayi gari ba mu bane ba. Kafin mu wasu sun yi da yawa, bayan mu wasu ma za su yi da yawa. Saboda haka har yanzu muna ƙara roƙo cewar gudunmawar da ake bamu a ci gaba da bamu, kuma a ninninka wacce ake bamu.
Insha Allah.
Tunda Allah ya taimake ni, ga shugabanni na a gurin nan, kuma ga shugabannin ma'aikatan ilimi a wannan guri, ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga shugaban wannan hukumar ilimi ta ƙaramar hukumar Bagwai, wato Muntari Ibrahim Gadanya. Wannan bawan Allah yana da amana ƙwarai da gaske, mutum ne mai haƙuri, mutum ne jajirtacce. A makaranta senior na ne a makaranta, amma yanzu nema yake sa ni girman kai. Na yi na yi, inda ba shi hannu baya karɓa. Saboda haka Allah ya sani, ban san irin godiyar da zan mai ba. Duk abin da ya kamata ya yi don ya bani gudunmawa in samu ci gaba a wannan gwamnati da nake yi, yana bani ci gaba. Ina so in yi amfani da wannan damar in yi godiya a gabanku, mun yi kamun godiya gurin shugabanninku, wato shugaban hukumar ilimi bai ɗaya, cewar wannan bawan Allah a ci gaba da riƙe mana shi hannu biyu. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaga mana darajar shi.
Amin, amin.
Kuma ba zan gushe ba sai na miƙa godiya ta musamman gurin shugabanninmu irin su Alhaji Bello Gambo Gogori, wanda su suka tsaya tsayin daka suka dasa mu muka zama abin da muka zama, kuma yau suna alfahari da abin da suka dasa, domin yau gashi an zo ana kaddamar da wani abu na alkhairi wanda aka yi a lokacin da suke da ransu da lafiyarsu. Kuma muna roƙo da cewa su ci gaba da ba mu shawarwari, inda suka gama mun kauce mun sauka a layi, su kira mu, domin mun kila akwai yarinta a jikinmu, amma su sun ga jiya, sun ga shekaran jiya, yau kuma suna ganin yau. Muna fatan Allah ya sa su ga gobe. Saboda haka Allah da nan muna roƙo, mu yara ne, ba za mu rasa yin kurakurai ba, amma da Allah da Annabi, tunda Allah ya sa muna zuwa mu taɓa alli, in an ga mun yi ba daidai ba, a kira mu a jakunan mu. Godiya ta musamman ga mai girma tsohon dan majalisa, tsohon chairman, Honorable Ado. Muna roƙo da Allah da Annabi, duk lokacin da irin wannan uzurin ya taso, muka yi roƙo a saki abin da ake yi a zo a taimaka mana, a tsaya a wurin, domin wannan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ga cewa abubuwan da muke ana kula da su, kuma mu ci gaba da neman abubuwa na alkhairi. Allah ya sani, a ma'aikatar ilimi mun yi abubuwa da yawa, mun yi gyare-gyaren makarantu, mun yi ba da littattafai, mun ba da uniform, mun yi abubuwa da yawa, mun sai mota ta ma'aikatar ilimi mun bayar. Kuma yanzu muna addu'ar kafin mu gushe, duba da ƙaramar kuma Bagwai ƙaramar kuma ce ta karkara, a ce sauran ma'aikatan da muke da su, musamman yanzu damuna ce take doso mu, a ce mun iya samun babura ko da ƙwaya biyu ko uku mun saya wa ƙananan ma'aikata, domin watakila shi ne zai ba mu dama, shi ne zai ba mu dama in an ce malamin mai duba malaman makaranta ya tashi tafi ɗan gaɗa, akalla daga Bagwai zuwa ɗan gaɗa wajen rafi 5 ne. To kaga idan a mota ne, in hanya ta lalace ba zai iya tafiya ba, amma idan a mashin ne, ko da zai rinka gayyato mutane ne ce a zo a ɗaga mai haure rafi, zai yi ƙoƙari ga ya je ya dubo malaman nan. Kuma wannan shi zai sa malaman su ma iya gane cewa ana kula da su, su tsaya su yi aiki. Allah ya sani, kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da kulawa da wannan ma'aikata ta ilimi, kuma duk inda muka ga ya kamata mu je mu yi magana domin a tallafe mu a lokacin da muke yin mulki, za mu iya ƙoƙari. Ina amfani da wannan damar in yi jan kunne ga dukkanin malamai da suke a wannan guri cewar ba daidai ba ne ɗau amana a ba mutum kuma ya sake ta. A ba mutum dama, a mutunta shi, a daraja shi, a ɗau amana a bashi. Wannan abin daga ran aka ɗau ofa aka baka rantsuwa kai za ka riƙe amana. To ba daidai ba ne Mutum ya zama ya kai ƙarfe 10, ƙarfe 11 bai je makaranta ba. Kai malami ka kai ƙarfe 10 baka je makaranta ba. Kaga ɗalibi kuma in ya kai ƙarfe 1 ko ƙarfe 12 bai je ba, wataƙila bai yi laifi ba. Domin kai mai magana zai ce ai malam kai ma baka zo da wuri ba. To Allah da Annabi muna roƙo da cewa yana kaɗo amana na aka ba wa malamai, headmastoci, a ci gaba da jawa malamai kunne. Amana ce, in mutum ya ci amana yana kallon kamar abu ya a wasa, sai ranar alƙiyama a tashe shi a ce ai lokaci kaza da kai abu kaza ba kai daidai ba, dan me kai kuma a lokacin ba inda zaka gudu. Kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da kula da harkar ilimi. Kwanan nan akwai mai girma sanata na Kano ta Arewa ya buɗe mana jami'a da ake koyon karatu daga gida, wato Open University, a ƙananan hukumomi guda 13 har da Bagwai a ciki. Dattawanmu sun sani, ƙaramar kuma Bagwai, santa Bagwai tana cikin inda take ta tangal-tangal, ana nema a rufe ta domin mun kasa samar da ɗaliban da ya kamata a ce wannan makaranta tana da su. Wannan yasa shugabanninmu, dattawan Bagwai, aka aje Bagwai a fili, aka kalle ta ba maganar siyasa, aka ce a zo a kalli Bagwai. Ba daidai ba ne mu ba halin mu kona ƙaramar kuma haka, idan muka sake sai ga an soke ta, an je an haɗe mu da Bichi. Ƙarƙashin jagoranci mai girma hakimi, a gidan shi aka zauna aka ga ya kamata duk wani wanda ya isa ya zo ya tallafa domin a ɗau nauyin ɗaliban da za su karatu a wannan makaranta. Ina ganin wanda suke a wannan guri sun sani, ƙaramar kuma Bagwai mun ɗau nauyin mutane 15 ko wanda mun biya musu kuɗin ɗaukar karatunsu, kuma za mu ci gaba da biya musu kuɗin karatunsu har Allah ya sa su kammala karatu. Ƙaramar kuma za su ɗaukar nauyin su. Kwanan nan akwai ɗalibai da gwamnati za ta ba da umarni ko ƙaramar kuma ta ɗau nauyi guda biyu biyu a wata jami'a mai zaman kanta da aka buɗe. Zuwa yanzu mu ma ɗalibanmu suna wannan makaranta, kuma mun biya musu rabin kuɗinsu na karatu, kuma nan da lokaci kaɗan za mu cika musu ragowar rabin wanda za su kammala digirinsu a cikin sauƙin Allah ya da. Saboda haka muna roƙo da cewa da Allah da Annabi a taya mu da addu'a. Abubuwan da muke yi, wani abun ba za mu iya hangowa ba sai an hango mana. Allah da Annabi, in an hango a zo a gaya mana. Muhimmin abu dai a rayuwa shine ɗan adam ya zama mai amana. Idan aka riƙe amana za a zauna lafiya. Idan aka ce ana gaggawa, so ake a zama wani abu da gaggawa, to sai ka ga mutum bai je inda yake so ya kai ba. A ƙarshe ina so in tabbatarwa da wayannan wakilai na mai girma shugaban hukumar ilimi bai ɗaya cewa wannan kayan da kuke kallo a cikin buhuna, dukkanin makarantar da ke ƙaramar kuma Bagwai za a bata wannan kaya a yau. Kuma waɗannan kaya ƙaramar hukuma ce muka ga da kaɗan da kaɗan ƙarƙashin sahalewar mai girma tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano kuma ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano suka sahale mana, da kaɗan da kaɗan muka samu muka sai kayan nan. Yau muka ce yau za a buɗe wannan guri, yanda za a buɗe wannan ofis sabo kar a yau, su ma ɗaliban nan su samu sababbin kayan makaranta kar su rinka sakawa a jikinsu. Aƙalla a ƙaramar hukumar Bagwai muna da ɗalibai waɗanda yawan su yi kai mutum 23,256 a makarantunmu na firamare. Allah ya sani mun so a ce duk ɗalibin da ke ƙaramar hukumar Bagwai iya samun wannan kaya, amma duba da abin da muke hari ba mu iya kaiwa ba, sai muka auna kowace makaranta za a ba ta rabin ɗaliban da take da su, rabin ɗaliban da ake da su. Ga kayan nan, in kuka duba za ku ga wani buhun babba, wani buhun ƙarami. To ɗina kuka ga ƙarami, to su suka jawo kansu. Ɗina kuka ga babba, su suka yi aikin a basu babba. Wani gurin ma ba iya babban kawai guda ɗaya za a basu ba, za a basu babba da ƙari, saboda tsayawar da suka yi, malaman suka jajirce, headmaster ya jajirce, iyayen ɗaliban suka jajirce, ɗaliban suka jajirce, suka yi haƙuri suke zuwa wannan makaranta. Saboda haka ina so in tabbatar muku da cewa wannan shugaban ma'aikata ta ilimi ya yi nazari sosai, ya yi tunani da cewa aka yi a zauna a baje a raba daidai, to da ba a yi daidai ba. Amma yanzu ko da aka raba based on yawan ɗalibai, to ni dai Allah ya sani na ga an yi adalci kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Muna fatan yadda ake ba mu gudunmawa wajen tafiyar da wannan harkar ilimi, a ci gaba da ba mu gudunmawa. Muna fatan al'ummar Bagwai Abin da ya rage mana 'yan kwanaki kaɗan a rufe ci gaba da aiwatar da rijistar zaɓe a wannan ƙasa tamu mai albarka. Kuma alhamdulillahi, ƙaramar kuma Bagwai mun yi iya ƙoƙari, domin zuwa yanzu muna da mutane mutum 92,000 da ɗaruruwa wanda suka yi rijista a ƙaramar kuma Bagwai. A jihar Kano, ƙaramar kuma Bagwai mu ne na 25 a yin rijista, wanda mun gode wa Allah ba mu zo na ƙarshe ba, ba mu zo na kusan ƙarshe ba, mun tafi tsakiya mun tsaya. To ina amfani da wannan damar, a 'yan ragowar kwanakin da suka rage mana, ya kamata to Allah do Annabi a yi wa mutane ƙaimi a fito a yi rijistar zaɓen nan. Muna kallon abubuwan da suke faruwa a kudancin Najeriya. Idan muka shiga social media muna kallo. A cocina za ka ga an tare fasto ya tare bakin coci, ya rinka faɗa musu cewa ba wacce za ta shiga ko ba wanda zai shiga cikin cocin shi sai ya yi rijistar zaɓe, sai ya nuna rijistar zaɓen shi. Saboda haka, da Allah da Annabi, muna amfani da wannan damar mu yi roƙo ga mai girma wakilin hakimi cewa a sanarwa hakimi, domin a sanarwa da dagatai da masu unguwanni cewa to Allah do Annabi, wannan ragowar kwanakin da suka rage mana, a yi wa mutane ƙaimi a fito a yi rijistar nan, domin yawan da ake kallon muna da shi ya tabbata muna da shi. Domin ba mu dinga magana mun fi Legas yawa ba, zuwa yanzu Legas sun danne mu a yawan rijistar nan. To ba daidai ba ne mu zauna, ya kamata mu motsa. Muna da ɗimbin al'umma, sai ka ga mutum yana ta bulo ko yana tun ya isa, shine kaza, shine kaza. Idan ka je sai ka tarar matar shi ba ta da rijista ko ɗan shi ba shi da rijista. To Allah da Annabi, muna amfani da wannan damar mu yi roƙo da headmastoci tun daga kan education secretary da kansiloli gaba ɗaya, kowa ya koma garinsu da akwatinsu ya faɗakar da mutane. Yanzu Allah ke ciki a ƙaramar kuma Bagwai muna da akwatunan da idan muka sake wannan kwanakin suka cika, to a halin yanzu za a iya soke wannan akwatunan. To me amfani, gaba muka ci ko baya muka ci? To Allah da Annabi, muna roƙo da cewa dukkanin wanda yake yana da wani a kusa da shi, a maciya ce, mashaya shayi ne, gurin addu'a ne, gurin suna ne, gurin ɗaura aure ne, a taimaka a faɗakar da mutane cewa a zo a yanki katin zaɓen nan, domin ba mu san abin da zai faru a nan gaba lokacin zaɓen nan ba. Muna fatan yadda Allah ya kawo kowa gurin nan lafiya, Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Na gode, a yi min godiya ta musamman gurin shugaban hukumar ilimi. Na gode da wannan wakilci da turo. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
Yi subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.